Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wani platform, ko in ce wani sabon website wanda ba a daɗe da buɗe shi ba na ba da tallafi. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, ga sunansa nan, Nigeria Youth Purchase Fund. Wato wannan tallafi ne wanda za a ba wa mutane waɗanda akwai tsare-tsaren da ake buƙata, ko in ce akwai eligibility, wanda idan mutum ya shiga site ɗin sai ya duba ya gani, idan ya cancanta sai ya cike. Wanda daman da yawa mutane sun san irin wannan application ɗin haka yake, za a ce sai ɗan shekara kaza, sai mai abu kaza, sai mai abu kaza. To shi ma wannan platform ɗin haka ne. So ga shi nan dai sabo ne kuma ba loan ba ne, grant ne, wanda tallafi ne za a ba mutane domin yin jari ko kuma bunƙasa sana'o'insu. So da zarar mutum ya shiga cikin wannan website da za mu ajiye muku, kamar yadda kuke gani, ga shi nan zai buɗe wa mutum kamar haka. Za mu ajiye muku link ɗin kamar yadda aka saba a cikin description da comment. Sai mutum ya taɓa link ɗin, zai kawo shi kamar nan. So idan ya kawo ka kamar nan, ga shi nan grant application, call for grant application. So ga su nan, mutum zai yo ƙasa ya scrolling, sai ya duba ya ga tsare-tsaren su. Ga shi nan grant thematic areas. So abubuwa ne wanda ya kamata mutum ya fara karantawa. Kuma in ya yo ƙasa ga guidelines nan na submission. Sannan akwai abun da mutum zai yi downloading, ga shi nan a nan gurin akwai, ga shi nan wannan abun, ga shi nan, wato download proposal template. So mutum zai yi downloading ɗin wannan template ɗin nasu, wanda shi ne zai cike wajen proposal da zai sa, sabida ana sa proposal, ana yin submitting na proposal. So wannan shine template ɗinsa na proposal wanda mutum zai yi downloading ɗinsa sai ya cike shi, wanda zai yi submitting da shi idan ya zo wajen yin submission. Sai ƙasa ga guri nan organization or individual background. Sannan ga su nan dai, mutum duk zai shiga nan ya karanta. Sannan again ga who is eligible, wato waye ya cancanta a bashi. Ga shi nan akwai individual, akwai kuma organizational level. So kowanne mutum ya taɓa, kamar da muka taɓa individual, ga shi nan ga bayanai nan da suka sa na individual. Idan organization ne ma da kai, sai ka taɓa, shi ma ga na organization na. So sannan idan mutum ya yo ƙasa ga type of, ga shi nan akwai small grant, sannan akwai action grant, sannan akwai development grant, sannan akwai catalytic grant. So ga su nan. Nan kuma ƙasa application deadline ne, wanda ga shi nan saura kwana 16 da awa 3 da minti 40 a rufe wannan application ɗin. So ga su nan dai, waɗannan abubuwa ne da yawa wanda duk abin da mutum yake so ya duba ya samu ƙarin bayani a kai zai duba. So wannan shi ne. Idan mutum yana so ya cike ko kuma ya zaɓi wanda yake so ya cike, a misali kamar wannan na farkon, ga shi nan wannan wanda aka rubuta small grant, mutum in ya shiga, daman ya shiga ya duba ya ga yadda yake, idan shi ne ya cancanta, kawai da mutum ya taɓa gurin apply ɗin nan, apply here, ga shi nan zai buɗe mai kamar haka. Ga su nan, guri na farko mutum zai sa email ɗinsa. Ga shi nan duk inda kuka ga an sa required ɗin nan da jan rubutu, to dole sai mutum ya sa shi. So kun ga Gmail, ko in ce email, ga shi nan compulsory ne sai mutum ya sa email. Sai name, mutum ya sa sunansa, first name da last name. Sai kuma phone number, ita ma compulsory ne. Sai kuma are you identify as a person living with any disability? Sai mutum ya sa no, wato in kana da wani disability kenan. If yes kuma sai ka sa wani irin disability ne da kai, wato wata rashin lafiya haka. Sai kuma gender ɗinka shi ma mutum ya sa. Sai address shi ma must required ne, gashi nan dole sai mutum ya sa. Gashi nan da street, sai mutum ya sa state ɗinsa. Sannan gashi nan select the thematic area relevant to your proposal, sai ka zaɓo a wane area abin da kake so, a wato business ɗinka ko aikinka ko wani abu a wane area yake, sai kai ticking. Sannan sai gashi nan project title, sai ka rubuta title ɗin project ɗin naka. Gashi nan project duration. Ga su nan dai abubuwa ne wanda in mutum ya shigo zai cike, duk ba wasu masu wahala ba ne. Duk dai wanda kaga an yi rubutu da jan biro, ko in ce da jan rubutu, to wannan dole ne sai an sa shi.
Wanda kuma ba a sa mai rubutun ja ba, to wannan optional ne. So a nan gurin shine inda mutum bayan ya cike wannan proposal da ya downloading, sai ya musu uploading ɗinsa. Sai kuma a ƙasa sai mutum ya yi uploading ɗin wani means of identification ɗinsa, wato ko national ID card ko driver license ko voters card. Gashi nan. Sai kuma reference da mutum zai sa. Ga su nan, akwai first reference, sannan akwai second reference, sannan kuma akwai third referee, wato referee kenan da mutum zai sa guda uku. So da zarar mutum ya gama sa wannan, kawai sai ya taɓa submit. In ya taɓa submit kuma, sai ya jira da mail da za su yi mai a lamba a mail ɗinsa na samu in ya samu, sai kuma na waya shi ma da za su yi wa mutum. So wannan shine ƙarshen wannan form ɗin kamar yadda kuke gani. Ga shi nan yadda mutum zai shiga ya cike shi. Sannan kuma idan mutum yana da wani ƙorafi ko wata tambaya da zai musu, ga shi nan wannan abun da kuke gani, wannan gurin da mutum ya taɓa shi zai ga gurin da zai tura musu saƙo idan yana da wani ƙorafi da yake so ya yi musu. So haka ake yi a cike wannan form. Sai kuma idan mutum ya cike, sai a ci gaba da addu'a, Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Sannan kuma har ila yau muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa, sannan a yi mana liking na bidiyon, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk wani update, musamman idan muka ga sabon abu na ci gaba ko wanda zai amfani mutane. In Allah ya yarda za mu dinga kawo muku a wannan channel tamu ta YouTube. Mun gode.